Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke maku barka daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Firaministan Japan ya nace cewa zai ci gaba da riƙe mukaminsa duk da cewa ya rasa rinjaye a majalisar ƙasar. Ɗaruruwan Falasɗina ne ke ficewa tsakiyar Gaza bayan umarnin Isra'ila. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi ƙarin haske kan kama wani kusurgumin ɗan fashi da ta shafe shekaru tana nema ruwa a jallo.
Shekara 11 kenan a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta yi ta saka shi a cikin watchlist, wanda Allah ya bamu nasara muka same shi a cikin gida, kuma Allah ya bamu nasara muka kama shi.
To a Najeriya, ƙungiyoyin da ke yaƙi da rashawa sun fara martani kan ikirarin da hukumar EFCC ta yi cewa tana binciken wasu gwamnoni da ke kan mulki.
Ya nuna mana cewa amarin cin hanci da rashawa ya yi yawa a Najeriya, tunda a cikin gwamnoni 36 ana binciken mutum 18. To amma a ce waɗanda suka sauka ɗin inda ba su da wata kariya da an yi binciken a kansu.
To muna ɗauke da wasu rahotannin har ma da labarin wasanni, amma da farko zan fara da labaran duniya. Firaministan Japan Shigeru Ishiba ya ce zai ci gaba da riƙe mukaminsa duk da shan kayi a zaɓen 'yan majalisar da aka gudanar a ƙasar. A wani taron manema labarai ya ce Japan na buƙatar kwanciyar hankali ta siyasa don tunkarar matsalolin tattalin arziki, ciki har da tattaunawar haraji da Washington mai ƙalubale. Mr. Ishiba ya ce ba zai faɗaɗa haɗakarsa ba, amma yana fatan haɗa kai da sauran jam'iyyu don magance matsalolin da suka shafi hauhawar farashin kayayyaki. Hukumar kula da ayyukan jinƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce umarnin da sojojin Isra'ila suka ba Falasɗina na ficewa tsakiyar Gaza babban koma baya ne ga ƙoƙarin ceto rayukan al'ummar yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita. A ranar Lahadi ne Isra'ila ta umarci Falasɗina a Dayar Bala da su koma kudanci saboda ayyukan soji.
The UN also repeated its warnings that many Gazans are dying from hunger.
Wakilin BBC ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake nanata gargaɗin da ta yi cewa al'ummar Gaza da dama na mutuwa saboda yunwa kuma suna buƙatar agajin abinci cikin gaggawa, yayin da Isra'ila ke ci gaba da takaita shigar da kayan agajin. Iran ta tabbatar da cewa za ta gudanar da tattaunawa tsakaninta da Burtaniya da Faransa da Jamus a Santambul kan shirinta na nukiliya. Kafar yaɗa labaran Iran ta ce ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta tabbatar da cewa Tehran ta amince da tayin tattaunawar da za a yi ranar Juma'a. Tattaunawar za ta kasance ta farko tun bayan hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai wa Iran ɗin.
Iran is also under pressure to return to bilateral negotiations.
Wakilin BBC ta ce Iran kuma na fuskantar matsin lamba ta amince ta hau teburin tattaunawa da Amurka. Shugabannin ƙasashen Turai sun ce za su lafta wa Iran ɗin sabbin takunkumai idan har babu ci gaba a yarjejeniyar nukiliyar. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun ce wani sabon rikici ya ɓarke a yankin Suweda na Siriya, inda aka kashe mutum sama da 110 a cikin mako guda na rikicin ƙabilanci. Hukumar da ke sa ido kan rikicin Siriya ta ce an kai wa ƙauyuka da dama hari, ciki har da Al'ariƙa, inda aka ƙona gidaje. Mayakan Bedouin da sauran masu taimaka masu sun janye daga Suweda, amma sun kasance a wajen garin.
It's symptomatic of the huge challenges facing Syria's very
Wakilin BBC ya ce rikicin ɗaya ne daga cikin manyan ƙalubalen da ke gaban sabon shugaban ƙasar ta Siriya. Ƙasar China ta soki wani tsarin sabbin takunkuman da Tarayyar Turai ta sanar a makon jiya da nufin takaita ayyukan sojin Rasha. Takunkuman da kuma suka shafi wasu kamfanoni da cibiyoyin kuɗi na ƙasar ta China. Ma'aikatar harkokin kasuwanci ta China ta ce takunkuman da mummunan tasiri kan dangantakar tattalin arziki da cinikayya tsakanin China da EU. Ana ganin matakin na cikin batutuwan da za su mamaye taron China da EU da za a gudanar a Beijing ranar Alhamis. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.